Wani wa'azin da zafi da babu barkwanci, babu ɗan nishaɗi, za ka ga za a yi a gama ba a samu natijar da ake so ba. Amma wani ana ɗan nishaɗin, wani nishaɗin ne zai kwashe shi ya gane gaskiyar abin da ake nufi kuma ya bi. Wannan shi ne kawai. Ƙwarai. Sunana Abdulwahid Muhammad Annazifi, wanda aka fi sani da Alkarmawi. Walidina shine Sheikh Muhammad Awwal, wanda shi kuma aka fi saninsa da Shehu Malam Ƙarami. A Kano aka haife ni a cikin lungu a unguwarmu a ce ɗiyar 'yan gurasa. 15 ga watan Sha'aban 1300 da wato 87, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 April 19 wato ainihin 66. Kuma muka tashi a gaban iyaye, uwa da uba, a makaranta. Gidanmu makaranta ne na Alƙur'ani, gidan makaranta ne na ilimi. Baki ɗayan karatu musamman na farkon nan duka na gaban malam nawa. Kuma bayan haka, bayan wafatinsa, akwai isharori duka da ya mana. Kafin kuma ma rasuwarsa, akwai malamin da ni da shi ma ya kai ni ya haɗa ni da shi. Wannan amininsa ne wanda suka yi rayuwa tare, shi da Shehu Abdulmajid. To amma kafin nan, bayan wafatinsa, wato akwai babban almajirinsa wanda shine halifansa na farko, shine Shehu Malam Abubakar Yahaya, muna ce masa Malam Garba Cediya. Mun yi karatu a wajensa da dama gaskiya. Kuma malam shi da shehina wannan ya tarbiyyantar da ni tarbiyya ta ruhi ta ɗariƙa. Akwai Shehu Malam Abdullahi, wato mai sunan Malam, ɗaya daga cikin bijimayen malamanmu a Magoga. Shi ma haka malam babba ya kai ni ya haɗa ni da shi, ga shi nan in dinga karatu. Shi kuma wani Allah ya ba shi buɗi, wato abin da ya shafi Arabiya shi ba dama. To akwai malaminmu kuma Malam Sale, ɗan Shehu Malam Mahmudu Sanka. To bayansa kuma akwai wani babban malami na, shine Shehu Malam Aminu Sanda, a nan Jakara ne. Amma karatun zamani wannan da wayanmu da hankalinmu muka zo muka shiga, muka samu na je Nahdatu nan Fitiyan take ƙarƙashin Nahdatul Islam nan Gwammaja, nan na samu certificate ɗin firamare na. Sai na zo kuma na ci gaba da karatu a Aliya. Bayan wannan kuma a zamani na ci gaba da karatuna na sadar da tafiya, na je Bayero University inda na samu diploma ta. To na digiri a cikin lugar Larabci. Wai na rubuta littattafai cikin taimakon Allah da albarkar Manzon Allah da dama. Wanda ni yanzu ba zan iya cewa ga adadin talifan da na rubuta ba, madaidaita ko manya. To ni dai abin da ba zan mance ba, da in dai Alƙur'ani ne, ko da an dake ni an make ni misali, waje ɗaya ne a cikin Suratu Mudassir ne ko wannan farat min kaswara bal yuridu. To wannan kawai Allah ya sa na kasa faɗan wannan. Yayana da yake koyar da mu, Shehu Malam Tanko misali, da muka zo muna karanta ana biya mu, muna zo an zo zan mayar na biya komai, amma na zo farat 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 min kaswara, ce faras, ce farat, ce faras. To ni Alƙur'ani wannan ba zan mance da shi ba, shine zan ce gaskiya in ma kamun bakina farat ce faras. To wannan kalma ta wahalar da ni, amma dai a ranar na iyata. Eh, dole, eh. Wannan abin da ya sa muke yawaita magana akan haƙoƙi na aure na miji da sauransu, saboda ta nan ne Ake samun albarka, ta nan ne ake samun 'ya'yaye masu kyau, masu taimako a addini, wanda a ainihin annabinmu da kuma addininmu suke alfahari. Idan ba a samu kiyaye haƙƙin miji, an bi shi an kyautata masa ba, shi kuma ya bi kiyaye haƙƙin mata, zama ba zai albarka ba, ba zai daɗi ba. Eh to, kusan nishaɗin an saba da shi ne daga waɗanda aka koyi karatuttukan daga gurinsu. Magabata iyayenmu haka muke rayuwa da su da nishaɗi da barkwanci. In ka same mu da su Malam Babba sai ka ɗauka kamar jikoki ne, mu kuma 'ya'ya ne. Kuma duka mafi yawa tadrisi kamar koyarwa, kowa da akwai usulubinsa, hanyar da abu zai shiga kuma a gane shi ne babban abu. Don wani wa'azin da zafi da babu barkwanci, babu ɗan nishaɗi, za ka ga za a yi a gama ba a samu natijar da ake so ba. Amma wani ana ɗan nishaɗin, wani nishaɗin ne zai kwashe shi ya gane gaskiyar abin da ake nufi kuma ya bi. Wannan shi ne kawai. Na farko dai gaskiya farin ciki na wanda ya shuɗe, wanda ba zan mance da shi ba, shine jin daɗin kai na iyaye da samun yardarsu da gamawa da su lafiya. Sannan kuma farin ciki na da kullum nake jin daɗinsa, malamai na da muka karatu gabansu, muka durƙusa ɗaya bayan ɗaya, an wayi gari yau duka sun koma ga Allah, kuma dukkaninsu sun yarda da mu, sun mana ijazozi daban-daban na karantarwa da ilimai da komai a rubuce. Eh to, ka san abin da Annabi baya so a cikin al'umma ƙabilanci. Yawwa, yayin kuma muna da almajirai da ƙabilu daban-daban muna tare da su, abokanmu ne. To gaskiya babban abin da ya fi ɓata min da bana jin daɗi misali shine in ga wani yana nuna wannan ba ƙabilanmu ba ne, yana ƙin wannan ko yana yi da shi ko yana wannan, bana so. Za ka ce dai abin da na fi son ci ko kuma na fi son mu'amala da shi shine bana shan koko, amma ina shan kunu na tsamiya ko kunu na gyaɗa kuma da ƙosai. Musamman ƙosai da ɗumi da kuma da kunu kuma. Yauwa, ƙwarai ana kulawa da su. Amma kuma bana son yaji da yawa, musamman daga baya. Da duk yaji ina ci, amma da baya sai na ci yaji na tashi da asuba na ji nan kamar ana gobara, sai aka ce ai ulcer kenan. Na ce to yaji to sai na rage ban son cin yaji. Eh, ba za a rasa ba. Ni dai na san mun yi wasan dokin kara. Ƙwarai, mun yi haka. Babban nishaɗi na yabon Manzon Allah. Saboda haka sau da yawa ma ko almajirai sun sani, zai yi wuya ka gani ina shan Panadol ko wani abu na damuwar jiki. Idan na ji jikina ya yamutse ko ban jin daɗi, Annabi za a yaba kawai sai in ji na wartsake. So duka tintintini idan da yawa zan ji jiki ba daɗi, amma na fito bismillah muyi da'ira, wannan ya karanta muyi diwani ne, muyi baitocin ƙasidunmu ne, to take sai in watsa. Habibal ilahi fa kai zan yaba, salati salami su dunga zuba gare ka da alanka har sahaba. Ina nan a zaune a rauda tuka, ina yi maka bege cikin baituka, Nazifi ɗiyan ƙarmina ci gaba. A gaban Annabi ne wannan, Madinatul Munawwara. Babban malamin da na gaya mata ina haka babana ya kai ni shi, to ina tare da shi, kuma shi ne ya bani mata, ita ce uwar gidana. Kuma Allah ya sa albarka cikin aurenmu, cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna. Amma mamana tana cewa in riƙe mata Hauwa da kyau, da ko da za ta bar duniya ta neman wasicci da haka. Kuma ga shi Allah ya arzuta mu da yara daban-daban tare da ita. Ta haihu wajen kusan 10 ko muna tare da su ga su ma. Akwai ita ma Bahijja, ita ce amarya tare da ni yanzu. Eh, tana tare a yanzu haka, ita ce matata ta biyu, su biyu ne. Kuma ita ma mai yawan biyayya ce, muna tare da ita.
Gaskiya babu abin da za mu ce, kusan zan iya cewa kowaccensu cikinsu kullum dare ko safiya na shi musu albarka. Saboda taimakawa a rayuwa da mu'amala da kiyaye abin da ya kamata a kiyaye na haƙoƙi suna yi. Wani lokacin ma mukan tafi Dubai mu ɗan kwana biyu a sha iska a dawo a huta. Shan iska nan da na gama, eh, ba ta sun gaba ta dako. Mukan je Dubai ma mu sha iska kuma. A dama ba ina ai da iyali ba na barin su ai. Ai na tafi ba iyali na zama ƙaulun bila amalin. Ta goma shan arziki Manzo Muhammadu ne, komai muke so na hairi gashi nan faka.